Zaɓen ƙananan hukumomin ya gudana ne a dukkanin ƙananan hukumomi 21 da ke jihar Kebbi. A dukkanin rumfunonin da na ziyarta, na lura da masu jefa kuri'a da dama da suka fito domin su sauke nauyin da ke kansu. Gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris, shi ma ya yi zaɓen a mazaɓarsa da ke mazaɓar Nasarawa 2 a cikin babban birnin jihar Kebbi, wato Birnin Kebbi.
A ficewar babban jam'iyya, wani lokaci in mutum ya ga an fi ƙarfin shi, sai ka ga ya kauce. A ce faɗan da baka iyawa sai ka mai shi wasa. Saboda haka mu mun sha faɗa, track record ɗinmu shine ce sun rege sun gani duka yan Kebbi State ne, kuma sun ga abubuwan da muka yi, sun ce ba mu iyawa, sun ce mun ɗauka ayyukan nan mun cika gaba ba za mu iya ba. Mun ko mun nuna musu muna iyawa, saboda muna da tabbacin cewa mun wa mutanen Kebbi alƙawarin cewa ba za mu zo mu yi abubuwan da ba su kamata ba. Resources ɗin Kebbi State za mu tabbatar da cewa mun yi applying ɗin shi abubuwan da suka kamata.
Haka zalika mun ziyarci wasu rumfuna da ke ciki da kuma wajen babban birnin jihar Kebbi da suka hada da garkar Mai Alelu da rumfar Bage, dukkaninsu da ke cikin babban birnin jihar Kebbi, inda haka ma mun yi tattaki zuwa wasu ƙananan hukumomi da ke jihar ta Kebbi. Haka ma na ji ta bakin wasu da suka shaidi yadda zaɓen ya gudana da ma fatar da suke da ita.
Mutane sun fito sosai. Kamin ma a kawo kayan zaɓen na, mutanen da suke nan sun fi haka yawa, amma aka ba su magana aka ce su je su koma kamin a kawo kayan. Kuma yanzu kaga yanzu kuke zuwa nan, yanzu ake kawo, kaga mutane. Don haka mutane alhamdulillah za su fito kuma za su kada ƙuri'a su insha Allah.
Gaskiya alhamdulillahi, kuma muna zagayawa ko ina. Wannan ina ga ita ta huɗu da muka je yau, kuma mutane suna nan sun fito suna jefa ƙuri'a cikin tsanaki kuma da ya kamata, don ko ina muka je gaskiya babu wata damuwa, kuma mutane suna fitowa su jefa ƙuri'a su koma kuma zuwa wurin wasu lalurorin da suke gabansu.
Su kansu waɗanda ake fatar a zaɓa su ma sun bayyana muradu da shirin da suke da shi.
Ni ba mulki nake yi ba, shugabanci nake yi. Shugabanci ana yin shi ne da mutane, sai abin da mutane suke so shine za a yi, da yadda su da maganar su da zama da aka yi da su da amincewar su, shi ne a shugabanci. Mulki kuma ana yin shi mutum guda in ya yanke hukunci shikenan, ba wanda zai ce wani abu, ya kare. So saboda haka wanga mulki na siyasa mulki ne wanda za ka yi tare da mutane da yardar su da addu'ar su, sai ka ci gaba da abin da za ka yi wanda ya kamata ka yi musu.
In fara ɗin 1000 women na biɗo wasu abin na NGOs na cewa su zo su ba su training on various fields wajen mata 1000. If you are around, ko kuma wanda dan Kebbi ya san da haka nan, just bai wuce 3 days da commission ɗin wannan abubuwan ba, mata 1000 kuma mun ba su training.
Haka zalika masu sanya ido sun bayyana ra'ayinsu yadda suka ga zaɓen na ƙananan hukumomi ya gudana a jihar ta Kebbi.
Alhaƙiƙa yadda na ga gudanarwar da an kai ta zaɓe a mazaɓata da kuma sauran mazaɓi a nan cikin Birnin Kebbi Local Government, abin ya bani sha'awa, na ji daɗin ganin haka na. Saboda duk inda na je da kuma ni nan inda na jefa, an yi shi cikin tsanaki, babu tashin hankali, babu haya-haya kamar yadda aka saba a can da. Zaɓe dai da kasan ana yi ne a Turai cikin lumana da fahimtar juna, haka aka zo aka yi. Na zo na zauna, an bani, an tantance ni, sannan kuma an bani katin jefawa, na damfara yatsana ga inda na zaba, kuma na je na kaɗa ƙuri'a.
Ba abin da za mu ce gaskiya kamar yadda kace, sai mu ƙara wa Allah godiya. Wannan fitowa da mutane suka yi da yadda zaɓen samu karɓuwa yana da alaƙa da wane ne jagoran jiha, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Kauran Gwandu. Ayyukan shi na alheri yadda suke yaɗuwa ga al'umma, ban zaton ya shirya wani abu ko a shirya abu ɗan gwamnati shi a samu cikas ko akasi. So wannan fitowa da kaga mutane sun yi, ni na san idan akwai jagora na gari irin wannan za ta faru. Kuma Allah ya ba mu jagora na gari, kuma al'umma sun nuna damuwarsu ko kuma gamsuwar shi da jagoran mu, gwamnan jihar Kebbi, shi yasa ga wannan cika da ake na zaɓe.
Muhammad Yazid Umar, Equity TV.